Tarihin Hausa da Hausawa. Jama'a, kamar yadda za ku iya tunawa, a shirinmu na baya mun yi bayani akan labarin Bayajidda ko kuma tatsuniyar Bayajidda wadda take ƙoƙarin bayyana tarihin asalin Hausawa. To a yau za mu kalli wani ɓangaren kuma na tarihin asalin Hausawa wanda ya sha bamban da labarin Bayajidda da muka saba ji. Wannan ra'ayi yana cewa asalin Hausawa daga Misira ne, daga wata tsohuwar ƙabila mai suna Kibɗawa. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan batu, bari mu fara da ɗan takaitaccen bayani. An samu saɓani tsakanin masana tarihi, marubuta da kuma masu tarihin baka kan asalin Hausawa. Wasu sun gaskata da tatsuniyar Bayajidda wanda ke cewa wani Balarabe daga Bagadaza ne ya kafa Daura tare da sauran ɓangarorin ƙasar Hausa baki ɗaya, wato dai Hausawa sun fito daga tsatsansa ne. Wannan ra'ayi ne ya fi shahara tsakanin Hausawa domin daɗewarsa. Amma akwai wani ra'ayi na daban da ke cewa Hausawa sun fito daga ƙabilar Kibɗawan Misira, wato daga tsohuwar ƙasar Masar. Wanda ya fara gabatar da wannan ra'ayi a rubuce shine Lord Frederick Lugard, tsohon shugaban mulkin mallakar Ingila a zamanin mulkin mallaka a Najeriya. A cikin littafinsa A Tropical Dependency, Lugard ya bayyana cewa Hausawa sun samo asali daga ƙabilar Kibɗawan Misira. Ya ce sunan Hausa da kuma harshen su ya samo asali ne daga wani Fir'auna mai suna Fir'auna Hausal, kakan Fir'auna Namarudu, wanda shi kuma jikokinsa suka baro Misira zuwa kudu maso yammacin Misiran, wato dai inda ƙasar Hausa take ko arewacin Najeriya, inda suka kafa ƙasashen Hausa ko kuma garuruwan Hausa. Wannan bayani ya ba da misali inda ya ce a Daura ana iya samu akwai wani kirari wanda ake wa sarakunan Daura da suna ko kuma da cewa jikokin Lamarudu, wanda ke nuni da alaƙa da Fir'auna Namarudu kenan. Masana da ke goyon bayan wannan ra'ayi sun ƙara bayyana wasu hujjoji da dama. Hujja ta farko shine wata takobi a Daura. An samu wata tsohuwar takobi a Daura mai rubutu irin na tsoffin Misirawa. Turawan mulkin mallaka da suka zo sun tabbatar da cewa ba a saba ganin irin wannan takobi ba sai a Misira. Don haka kenan wannan yana da alaƙa da tarihin asalin Hausawa kuma zai ba da haske game da haka. Tsarin gine-gine a bisa hujja ta biyu, masanan sun ce gine-ginen tsoffin fadojin Hausa kamar soraye, manyan katanga, zaurika da ɗakunan sarki suna da kamanceceniya da gine-ginen tsohuwar Misira. Bambancin kawai shine su Misirawa sukan gina gidaje da dutsuna, yayin da Hausawa ba su da tsaunuka da ke ba da irin wannan dama. Dalili na uku shine tsarin sarauta. Tsarin sarautar fir'aunoni da mabiyansu yana da kamanceceniya da tsarin sarautar Hausawa, inda ake da sarki da wazirinsa, masu faɗa aji da kuma jakadu. Karɓuwa a rubuce. Wasu marubuta irin su Farfesa Muhammadu Uba Adamu a littafinsa Kano daga Dutsen Dala, shafi na 32, sun danganta asalin Hausawa da Kibɗawan Misira. Ya kuma ambaci cewa Lord Lugard ya bayyana haka a littafinsa na Tropical Dependency. Sai dai farfesan ya yi ja in ja da wannan ra'ayi na Lugard saboda babu tarihin Fir'auna mai suna Namarudu a Misira. An danganta shi da Babila maimakon haka, wato dai shi wannan Namarudu ba Fir'auna ne na ƙasar Misira ba, sai dai Fir'auna ne na yankin Babila, wato sarki kenan in aka ce Fir'auna. Kamanceceniya a lafazi da kalmomi a matsayin hujja ta biyar. Hausawa na cewa ta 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 yayin da yara ke koya tafiya, haka ma tsofin Misirawa sukan faɗi haka. Hausawa na amfani da kalmar dodo wajen tsoratar da yara, a Misira kuma suna amfani da bobo ko baba, ba'a ba, duk suna da ma'anar ifiritu wato dodo. Kalmar ɗan tauri a Hausa na nuni da mutum mai taurin kai, haka kuma Misirawa suna amfani da kalmar antayo a matsayin mutum mai taurin kai.
Hausawa na cewa fata ko lulluɓi, a Kibɗanci kuwa ana cewa ɓata ko hata. Wato dai waɗannan kalmomi sun yi kamanceceniya tsakanin kalmomin Hausawa da Kibɗawa. Ɓangare kuma na hujja ta shida shine addinin bautar rana. Wata waƙa da yara ke rerawa na iya zama hujja da cewa bautar rana ta wanzu a ƙasar Hausa. Waƙar tana cewa: "Rana rana buɗe in yanka miki rago, ragon sarki ki sha jini shar shar shar." Wannan yana da alaƙa da shi ma tarihi cewar Kibɗawan Misira sun kasance sun bauta a rana, haka su ma Hausawa kenan a farkon zamani sun bauta a rana. Sarakuna mata a Daura. Tarihi ya nuna cewa sarakunan farko a Daura mata ne, lamarin da ya yi kama da al'adar mulkin mata a zamanin Hatshepsut a Misira. Wannan yana nuna cewa masu kafa Daura sun fito ne daga wata al'umma da ke girmama mata a mulki. Alamun gicciye a ganuwar Maraɗi, wadda take ita ma wani ɓangare ne na ƙasar Hausa. An gano wata alama mai siffar gicciye a ganuwar fada a Maraɗi. Wannan alama, a cewar marubutan Kitabul Maudil Misriyin Al-Qudama, tana nufi da alhayatu, wato rayuwa a tsohuwar Misira, kuma an saka ta a gine-ginen da niyyar neman albarka da tsari. To a taƙaice dai wannan ra'ayi da ke cewa Hausawa sun fito daga Kibɗawan Misira yana da dogon tushe da hujjoji masu ƙarfi. Sai dai kamar yadda muka ambata, akwai ja-in-ja da sauran ra'ayoyi, musamman daga masana da ke kallon labarin Bayajidda a matsayin mafi kusanci da gaskiyar tarihi. To ku fa masu kallo, wane ra'ayi kuka fi gaskatawa? Hausawa daga Misira suke ko kuma asalinsu Bayajidda ne ɗan sarkin Bagadaza? Za ku iya rubuta mana ra'ayinku a sashen sharhi. Kada ku manta ku danna mana subscribe da like, kuma ku yaɗa wannan bidiyo, wato share, domin wasu su amfana. Sai kun ji mu a ci gaban bayanai da suke bayani akan tarihin asalin Hausawa.